Duk wani fiqhun da bai da goyon bayan hadisi, busasshen fiqhu ne, ba zai tsaya ba. Wannan ayan na tabbatar da cewa hadisan Annabi shiryarwa suke, ba wai batarwa. Akwai wanda su suke fada da hadisan manzo Allah, suna cewa hadisan manzo Allah batarwa su, wai hadisin Annabi zai batar da kai in ba ka hada da fiqhu ba. To kamin a samu fiqhu ne aka fara samu. Ina ne fiqhu ya samu kujeran zama? Akwai fiqhu babu hadisi? Mun fahimta? Duk wani fiqhu in babu goyon bayan hadisi akan fiqhu, ya zama mai tatsuniya ne da ra'ayi ne na kawai malami. Shi yasa kowane matsala in dai maganar fiqhu ne, sai ka kawo masa dalili, ka kawo masa dalili ko Qur'ani ko hadisi ko ijma'i, shine wannan matsalar za ta samu tsayuwa. Ba ma wasu suna ganin cewa karanta hadisi zalla ko karanta hadisi yana fatar da mutum. Kuma Allah ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqim. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu nashi da zai faɗa. Wani sahabinsa, in Annabi yana magana yana rubutawa, sai sahabbai suka ce, "A'a, me yasa kake rubutawa? Wani lokaci Annabi zai yi magana cikin fushi, wani lokaci Annabi zai yi magana farin ciki, wani lokaci Annabi zai yi magana ma bai san ma yayi ba. Saboda haka kar ka abin nan." To da ya ga Annabi, Annabi ya ce, "Duk abin da ya fita baki na nan ka ɗauka, babu wani abu da zai fita baki na nan ba alkhairi." Saboda haka babu wani abu na hadisi Annabi da za a ce zai bata da mutum. In kaga hadisi ya batar da kai, a kai mace ce ne da mace yau, sai dai kai mace ce, ko kuma ka je wajen malamin da zai batar da kai. Amma da zaka je gaban malami ya fassara maka hadisi, hadisin zai shiryar da kai. Kuma babu hadisin Annabi da yake karo da juna. In kaga hadisi da hadisi sun yi karo da juna, to kai ne a kwakwalwanka akwai wannan karo. Yawa, amma in dai za ka samu malami da ya fahimci hadisin, sai ya warware maka wannan shi. To kuma yanzu babu wani abu da mutane suka tashi faɗa da shi yanzu kamar Annabi da kuma hadisansa. Yaƙi musamman ba ake bazawa yanzu, yaƙi ne sosai ake yi da hadisan manzon Allah. Wani lokaci kai ma har za ka iya zama kai ajin nasu ne baka sani, don za a jefa maka shubuha ne, ka zo wajen hira ka rinka faɗan wa'annan shubuhohi ne, a nuna maka cewa ba a aiki da hadisin Annabi, cewa hadisin Annabi ba za a aiki da sai malamai sun yi aiki da shi. Yanzu malami ne zai hana ka aiki da hadisin Annabi? Don malami bai yi aiki da hadisin Annabi ba, sai kai ka ƙi aiki da hadisin Annabi? Dama akwai sharaɗin cewa kamin ka yi aiki da hadisin Annabi sai malami ya yarda. Akwai inda aka faɗi wannan? Babu. Iya abin da ake buƙata ingancin hadisin da kuma alaƙar hadisin da matsalar kawai shi. In dai hadisin ya tabbata daga manzon Allah ne, ya inganta, kuma hadisin yana dalala ne akan wannan matsalan, baka da wani baka da ma zaɓi. Haka Qur'ani ce, baka da zaɓi. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haka Allah ya ce. Mumini dai kam, in dai ka yarda kai mumini ne, manzo Allah ba zai hukunta hukunci ba, ba zai faɗi magana ba, ko Allah ya faɗi magana ka zo kana zaɓi in yi ne ko kar na yi, waye daga cikin malami yayi ko kar, babu wannan. Wallahi ba a ɗaura hukuncin aiki da maganar Annabi akan malami sai malami ya yi kamin ka yi. Wannan ba taɓa yi ba. Duk wanda ya ce haka kuma lallai akan kuskure yake, shi ma zai zama ajin na masu kusa maganar Annabi.